A hukumance, a sati mai zuwa ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta ayyana ɗan wasa Alexander Arnold a matsayin sabon ɗan wasanta na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Duk da cewa a wannan kakar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana cikin halin sarƙaƙiya, musamman na kasa kashe wani takamaiman kofi a ƙasar Sifaniya. Amma a wannan kakar, duk da wannan mummunan sakamakon da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta tsinci kanta, ya yi nasarar zura ƙwallaye guda 14 da kuma bayar da taimako guda 14. Yayin da dama daga cikin waɗanda ke haɗa ɗan wasa Pedri da kuma ɗan wasa Bellingham suka ce. Wasu daga cikin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid suka ce duk da wannan yanayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid take ciki, Barcelona tana cikin kyakkyawan season a wannan kakar tata, amma kuma ɗan wasa Pedri bai kai ɗan wasa wato Jude Bellingham contribution a wajen zura ƙwallo a raga ba. Da bugu da ƙari, ɗan wasa Lamine Yamal ya kasance ya zura ƙwallaye guda 17, yayin da ɗan wasa Jude Bellingham ya zura ƙwallaye guda 14, duk da wannan kakar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta tsinci kanta. Amma shin me ra'ayinku game da wannan maganar dama daga cikin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid suke ci gaba da yayatawa?